Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran da cewa gwamna Ganduje na jihar Kano ya soki shawarar da zaɓen gwamnan jihar Kano bayan musamman akan cin bashi, da ya ce hakan dai bai kamace shi bai jira har sai an rantsar da shi. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarshen jami'ar NPP Kwankwaso ya ce dai ba zai katsalandan ba gwamnatin zaɓen gwamna mai ci wato na NPP. Hukumar jarabawa ta WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar da aka zana ta wannan shekara, inda ta riƙe sakamako guda 413. Da ƙetar kula jatta wata makuce guguwa ta yi sanadiyar mutuwar mutum 15 a kudancin Amurka. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci na Asabar da muke 10 ga watan Ramadan, hijira na 1444 bayan hijirar ma'aiki daga Maka zuwa Madinatul Mukarrama, da dai da 1 ga watan Afrilun shekarar 2023. Sai kuma a gyara zama a bi mu sannan a hankali don jin cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soke shawarar zaɓen gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar a baya bayan, inda ya ce dai ba ta da tushe waccan shara balle makama. Inda za a yi tuna dai a safiyar yau ne dai muka shaida muku cewa da Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi masu ba da lamuni da su guji sake baiwa gwamnatin jihar Kano rance ko kuma bashi ba tare da yadda ba, tare da gargaɗin mutane musamman kan yin gine-gine a filaye da bai kamata ba. Martanin Gandujen dai ya zo ne lokacin da yake jawabi ga manema labarai a yau bayan wani taron addu'o'i da aka yi na wato kammala zaɓukan shugaban ƙasa da kuma nasarar Bola Ahmad Tinubu a gidan gwamnatin jihar Kano. Taron kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP Rabiu Musa Kwankwaso ya tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa dai ba zai tsoma baki cikin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf mai jiran gado ba. Kwankwaso, wanda tsohon gwamna ne a Kano kuma ake kallonsa matsayin uban zababben gwamnan kenan, ya ce zai ba da shawara ne musamman kawai idan buƙatar hakan ta taso. A wata hira da manema labarai, tsohon gwamnan na Kano ya ci gaba da cewa dai zai yi adawa da sabuwar gwamnati a duk lokacin da ta kauce hanya. Kalaman Kwankwaso yana zuwa ne duk lokacin da ake tare da cewa dai zaɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zama mai cin gashin kansa ne ba a matsayinsa na gwamna ba kenan, saboda tsarin na Kwankwasiya da ake da shi za a yi masa jagoranci a tsarin na Kwankwasiya. Tunan kuma jami'ar APC reshen Amurka ta ce dai ta shirya wani gangami musamman na haɗin gwiwa a birnin Washington DC kenan, domin nuna goyon bayan su ga zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin wasu sanarwa da shugaban ta Bola Fin ya sanya wa hannu a yau, ƙungiyar ta ce dai za a gudanar da tattaki musamman ran 3 ga watan Afrilu a filin shaƙatawa na Lafayette da fadar White House da ke Amurka domin tunkarar zanga-zanga da magoya bayan jam'iyyar Labour ke yi. Hakan dai na zuwa ne bayan rahoton cewa da wasu 'yan Najeriya mazauna Amurka sun samu takardar izinin yin zanga-zanga ta adawa musamman da nasarar zaɓen shugaban kasa Bola Tinubu, wanda ya yi nasara zaɓen 3 ga watan Afrilu. Sai dai kuma Bola Fin ya ce dai wasu 'yan Najeriya masu biyayya ga Peter Obi, ɗan takarar shugaban kasa jam'iyyar Labour Party, sun gudanar da zanga-zanga a gaban fadar White House a ranar 30 ga watan Maris. To nan kuma hukumar labarai ta ƙasa NBC ta ci taron naira miliyan 5 daga gidan talabijin na Channels da ke Lagos saboda kare dokokin watsa shirye-shirye a wani shiri tare da Dr. Datti Baba Ahmad, an takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party. Wannan dina zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ƙarar gidan talabijin ɗin akan hirar da ta yi da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad. A wata wasiƙa ta aiki wa shugaban gidan talabijin mai ɗauke da kwanan wata 27 ga Maris, hukumar ta NBC dai ta ce dai gidan talabijin ɗin Channels ya saba ƙa'idojin watsa labarai lokacin da ake wancan hira da aka wasu kalamai masu tada ƙura. Ta nan kuma shugaban jamhuriyar Cuba da kuma Nicaragua sun shiga jerin ƙasashe masu tasowa da ke ta zaɓen shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu murnar nasarar lashe zaɓen shugaban kasa da ya ran 25 ga watan Fabrairu. Har ila dai kungiyoyi takwas masu tasowa don haɗin gwiwar tattalin arziki musamman sun kuma mika saƙon taya murna ga zaɓen shugaban kasa kan nasarar dai a zaɓukan da suka gabata. Hakan da ya fito ne daga bakin mai magana da yawun Tinubu, Tunde Rahman, a yau ɗin nan.
Ya ko bayyana cewa dai a cikin wata wasiƙa ta taya murna ga Asiwaju Bola Tinubu mai ɗauke da sanin shugaban ƙasar mai suna Miguel Bermudez, gwamnatin ƙasar Cuba ta da aniyar ta na ci gaba da ƙarfafa dangantaka, musamman ta abokantaka mai ɗimbin tarihi a tsakanin ƙasashen guda biyu na Najeriya da kuma Cuba, har ma da ƙasar Nicaragua. Tanan kuma hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka ta WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka ga ɗalibai masu zaman kansu a matakin farko na shekarar 2023. Sai dai kuma cikin ɗalibai 8,348 da suka rubuta jarabawar, ta bata saki sakamakon ɗalibai 413 ba, musamman kan wasu matsaloli ta bayyana. Kazalika ta shawarci ɗaliban da su ziyarci shafinta na www.waecdirect.org don duba sakamakon nasu. Da yake magana game da yadda ake gudanar da jarabawar baki ɗaya, shugaban ofishin hukumar WAEC ta ƙasa Patrick Areghan ya bayyana cewa dai binciken da aka yi na ƙididdiga yana cewa daga cikin ɗalibai 8,348 an samu mutum 2,960 da suka yi nasara. Tanan kuma wasu 'yan bindiga kimanin su 60 sun kashe aƙalla mutum 15 bayan da suka mamaye ƙauye na Baka da ke yankin ƙaramar kuma Ado Kola da ke can jihar Taraba. Rahotanni na bayyana cewa da 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne a ranar Juma'a da ta gabata, a lokacin da yawancin mutanen ƙauyen ke gudanar da sallah cikin masallaci, inda suka yi riƙa harbi kan mai uwa da wabi kuma suka cinna wuta a wasu wurare da dama. Wani mazaunin garin, Yakubu Garba, ya ce dai kawo yanzu an gano gawarwaki fiye da 10, yayin da wasu da dama suka haɗu da suka da mata da ƙananan yara suka garzaya barzahu. Kakin da 'yan sandan jihar Taraba, SP Usman Abdullah, ya tabbatar da faruwar harin, sai dai kuma bai bayyana ainihin adadin waɗanda aka kashe ba. Tunan kuma rundunar sandan jihar Abia ta yi zargin cewa da wani hari da wasu 'yan ƙungiyar masu fafutukai kafa ƙasar Biafra ta IPOB suka kai wa mutanen su ya yi sanadiyar mutuwar wasu 'yan ƙungiyar ta'addancin guda biyar. Wannan ikirarin dai na kunshe ne cikin wata sanarwa a yau ta hannun mai magana da rundunar Geoffrey Obunna a madadin kwamishinan 'yan sandan na jihar Mustapha Bala. Rahotanni na bayyana cewa dai an harbe wasu 'yan ƙungiyar guda biyar a Ososu Aba a Juma'a na garin Aba. A halin da ake ciki dai, wasu mazauna yankin sun ce ƙungiyar dai na gudanar da zanga-zangar lumana a wannan lokaci. Wanda ta gargaɗi duk wani mutum ko kuma ƙungiya da ke da niyyar kawo cikas ga zaman lafiya da kuka da kansa a jihar. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda farashin kayayyaki na ci gaba da hawa a ƙasar Kenya. Kamar yadda ofishin ƙididdiga na Kenya ya sanar a ranar Juma'a, musamman na farashin kayayyaki na shekara-shekara cikin watan Maris nan. Ma'aunin gidaje, ruwa, wutar lantarki da iskar gas da sauran man fetur kenan, duk da haka ya karu da kashi 0.6 cikin 100 tsakanin watan Fabrairun shekarar 2023 da kuma Maris shekarar 2023. Hakan ma'aunin sufurin ya haura da kashi 0.3 cikin 100 a wannan lokaci. Al'ummar Kenya dai na fama da hawa farashin kayayyaki da kuma raguwar kuɗin shilling na cikin gida idan da aka kwatanta da dalar Amurka, da kuma fari da ya sa miliyoyin mutane da ba sa iya ciyar da kansu cikin halin kunci. A wasu sauran sassan duniya kenan, wata mahaukaciyar guguwa ta ratsa jihar Arkansas da ke kudancin Amurka, inda ta kashe mutum uku a Juma'an nan, yayin da wata mummunar guguwa kuma ta yi ƙara ƙaimi kenan a arewacin ƙasar a Illinois da Indiana, da ta sanadiyar mutum uku kamar yadda hukumi suka bayyana. Guguwar Arkansas ɗin kenan ta yi barna a faɗin jihar da yammacin ranar Juma'ar. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Amurka ta gargaɗin mahaukaciyar guguwar dai za ta iya zuwa sassan wasu jihohi da ke kusa da Tennessee da Illinois da kuma Kentucky da kuma Iowa. Bala'in ya afku ne a lokacin da yanayi mai tsanani ya sanadiyar rushewar rufi da kuma wasu ɓangare na gidaje da dama a yankuna daban-daban na Amurkan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Lagos ta ce za a gudanar da aikin gyaran gadan nan ta Third Mainland Bridge a gobe Lahadi domin gyara sassan da suka lalace. Kwamishinan sufuri na jihar Dr. Frederick Oladunede a wata sanarwa ya bayyana yadda ababen hawa za su yi aiki a lokacin da ake kula da wancan gyara daga 9 na safe zuwa 4 na yamma. Da yake ba da misali da shirye-shirye da hukumar kula da aikin gwamnati jihar Lagos ta yi na gudanar da aikin, Oladunede ya bayyana cewa dai gyaran ya yi kyau wajen magance matsaloli musamman da ke kan gadar a wancan lokaci da aka yi gyara a baya.
Za ku Saurari labarin wasanni.
To fagen wasannin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 4-1 a wasan da suka buga yau a filin wasa na Etihad. Dan wasa Muhammad Salah na Liverpool shi ya fara samun nasara da ƙungiyarsa a gaba. Amma dan wasa Julian Alvarez da kuma Kevin De Bruyne, sai Gundogan da kuma Jack Grealish suka yi ruwan ƙwallaye da suka taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wajen samun nasara tare da rage tazarar da ke tsakaninta da Arsenal zuwa maki 5. A kakar wasanni huɗu cikin biyar da suka gabata, City da Liverpool dai suka yi karawa kenan, wanda musamman da su a baya ta zo a tebur na biyu ita Liverpool din kenan. Sai dai a wannan karan dai ya yi cewa Liverpool ta tsinci kanta a wani yanayi mara daɗi a wannan kaka. To masu sauraro, ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin misal za ku ji wasu daga cikin kanun labaran. Inda gwamna Abdullahi Umar Ganduje soki shawara da zaɓen gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar musamman kan ciwo bashi, inda ya ce hakan dai bai da tushe balle makama. An ji kuma da ɗan takarar shugaban ƙasa na ƙarƙashin jami'ar NPP, Injiniya Bisa Kwankwaso, ya ce ba zai katsalandan ba gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hukumar WAEC ta fitar da sakamakon jarabawa da aka zana musamman wannan shekara, inda ta riƙe sakamako guda 413. A ƙetare, an jaddada makon guguwa ta sanadiyar mutuwar mutane 15 a kudancin Amurka. To karin magana mu ne na cewa dai kowane gauta ja ne. A madadin sashen labarai da al'amurai da kullum mita 93.1 kan zangona FM Arewa Radio da kuma editan labaran Sandra Kaura, sai kuma wacce ta fassara su Jamila Siyoji Adam. Bashir Sarki ke cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.